أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da karatunmu da muke yi wanda ya shahi zamantakewa. A kwanukan da suka gabata mun yi karatu a darasi na 14, wanda muka dakatar da darasin, sai kuma kwanan nan muka koma, wanda yau shine darasinmu na 15 insha Allah, a cikin wato zamantakewa kenan. A yau insha Allah za mu yi darasinmu da yake ana samun matsalolin wuta da kuma rezo, to ba mu samu kawo darasin cikin lokacin da ya kamata, to shi yasa muke yin shi duk sanda dama ta samu. A yau darasinmu na 15 insha Allah. Yau za mu yi magana ne akan wato kyakkyawan hali, halaye na ƙwarai masu kyau, ɗabi'a ta gari kenan. Shine yake cewa halayya ta gari, wato halayya ta gari duk da ƙaramcin da take da shi a wurin wato ganin ba a ba ta kima ba, mutane ba su ɗauke ta da babban sha'ani ba, domin ana ganin ba wani abu ne da ake ganin shi da babban sha'ani. Da yawa mutane suna kallon shi a matsayin wani abu wanda bai da wata falala sosai, saboda ba su san kima shi da darajar shi ba kenan. To shi yasa yake cewa wato duk da wannan karamcin abu da yake da shi ko rashin bashi girma da mutane suka yi, to amma yana da babban sha'ani a shari'a, a tahiya ta addini, abu ne mai matsayi mai kima da daraja kenan. Ya kamata ɗan adam shi ma ya san matsayinta, ya san darajarta da kimarta, wato halayya ta gari da kuma irin falalar da Allah bata da matsayi da take da shi a cikin addini. Yanzu kowa sai ya ɗauka abin da kawai a addini shine a yi sallah, a yi azumi, a yi zakka, a yi hajji da sauransu. Amma abin da ya shafi mu'amala ta yau da gobe, halayya ta ɗan adam, rayuwar shi, to da dama ba su ba ta muhimmanci ba, ba su kuma ɗauke ta tana da wata ƙima sosai ba, saboda ba su san darajar da take da shi ba. To amma idan aka duba a shari'a, mutum ya yi bincike ga ayoyi da hadisai, zai san cewa lalle halaye na ƙwarai da ɗabi'u na gari suna da babbar darajar su da ƙimar su ga shari'a ta musulunci. Sai dai kawai rashin sani, yadda Hausa suke cewa ya dare duhu kenan, wato rashin sani ya dare duhu. To hakan gani kenan, shi yasa da dama ba a ba abin muhimmanci ba, ɗauke shi da daraja ba. Amma ga wanda suka san matsayin abin da ƙimar shi, sun san cewa abu ne mai falala ga musulunci. To sai ya ce lalle kuma rayuwar ɗan adam tana tasirantuwa da wannan lamarin. Idan har mutum ya siffantu da halaye na ƙwarai da ɗabi'u na gari, ya zama mai kyakkyawan mu'amala, to ana ganin tasirin wannan a rayuwar shi. Za a ga rayuwar shi tana da kyau, ta haske, kuma za a zamo wato ana ganin ƙimar shi da darajar shi da mutuncin shi a cikin mutane. Ya ce wato su dai halaye masu kyau, kyakkyawan ɗabi'u, halaye na gari, yana daga cikin alamunsu su ne wato ka zamo mai sauƙin hali, mai tattausan hali, mai sassaucin halaye, ba mai tsauran halaye ba, mai tsanani, mai wato kaushi sosai. A lalle abu ce wadda ana ganin ta tana da sauƙi, tana da wato sassauci, ba abu ne wanda za ka ɗora tsananta ba ko kuma ka zama mai taurin kai, mai taurin hali. A halaye na ƙwarai, ka siffanto da sauƙin hali da ɗabi'a ta gari da kuma wato rashin tsaurarawa. Sannan kuma wani abu ne wanda a ɗabi'an mutane ba su ba shi matsayi da ƙima ba, su ba shi muhimmanci ba, ba su ɗauke shi da daraja ba. Amma kuma a ƙarshen lamari sakamakon shi shine mutum idan ya samu ya siffanta da halaye na ƙwarai da ɗabi'u na gari, to yakan samu samun aljanna a ranar alkiyama. Zai samu babba aljanna, ita ce Firdausul A'la. Domin wasu ayoyi da hadisai za ka yi ta gani ana samun nuni da suke yi akan halaye da ɗabi'u, wanda suke nuna cewa lalle halaye na ƙwarai, ɗabi'u na gari suna da matsayi da daraja. Sai yake cewa babban abin da mutum za ya samu Wato wanda Allah zai bashi a rayuwar shi ya mishi buɗi, wato shine ya samu halaye da ɗabi'u na gari. Bayan kasancewa shi musulmi, ya imani, ya tsayu da rukunan musulunci guda biyar, ya yi kalmar shahada da Allah shine ya cancanta abota mishi, yar da annabi manzo ne Allah ya aiko shi. To sai zamo ya tsaye da sallah, ya kuma ba da zakka, ya yi haji, ya yi azumi, duk yadda shari'a ta umarce shi. To abin da zai biyo ba shi ne ya zamo siffa ta a gan shi da siffofi na gari da halaye na ƙwarai, ya siffanto da ɗabi'u masu kyau kenan. To wannan yana daga cikin abu mai girma da daraja da mutum zai samu a rayuwar shi. Wato ka karanta abin da annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya faɗa a cikin wani hadisi da yake cewa wanda ya fi kowa soyuwa a wajena daga cikin ku al'ummar musulmi, wanda kuma zai yi kasancewa kusa da gare ni a ranar alkiyama, ya samu kusanci gare ni kuma in hison shi da kowa, shine wanda ya yi ku kyakkyawan halaye. Ka diba ka gani, ya zamo kana da halaye na ƙwarai, kana da ɗabi'u na gari, to za ka kasance cikin mutanen da annabi yake son su daga cikin al'ummar shi. Za ka kuma kasance cikin waɗanda za su samu kusanci da annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi a ranar alkiyama. To kaga wannan shine wato tasirin abin da za ka samu a cikin rayuwarka ta duniya da ta lahira. Kuma wannan ya zo a cikin littattafan tarihi da kuma littattafai na addini. To kuma haka idan ɗan adam ya bibiyi halaye da ɗabi'u, zai ga cewa haka Allah wato ya tsara ma ɗan adam rayuwar shi ta kasance yana mai siffantuwa da halaye na ƙwarai da ɗabi'u na gari. Domin dama asalin musulunci da ya zo ya zo ne don ya gyara halayen mutane. A wasu hadisai da annabi yake bayani cewa wato ya zo domin ya gyara halayen mutane da ɗabi'unsu, saboda a jahiliya kamin addini mutane suna da miyagun halaye da ɗabi'u, ba su da halaye na gari, kowa na abin da ya ga dama. Da annabi ya zo sai karantar da mutane musulunci, ya sanar da su addini, sai suka gyaru, suka zama masu halaye da ɗabi'u na ƙwarai. To wannan shine abin da zaka gani na tasirin wato wannan kyan. To a gurguje sai yake cewa matsalar mu mutane tare da kyawawan halaye da ɗabi'u, ba mu ɗauke su matsayin ibada ba, ba ma ɗauka su suna da matsayi na ibada, zaman cewa su ma ibada ce wanda Allah maɗaukin sarki ya sa mu, ya sanya a cikin mu, ya wato ya tsara mana domin mu bi. Kawai muna ganin shi wani abu ne dai da baya da wani matsayi, baya da wani sakamako, bai da wata kima a rayuwa ko a duniya ko lahira. Kawai ana ganin shi wani abu ne in ka ga dama ka yi, in baka ga dama ba ka bari. Hali ba wani abu ne, ba su ɗauke shi da muhimmanci ba mutane. To amma Allah ya ba shi matsayi da kima, annabi ya nuna matsayin shi da darajar shi. Kyakkyawan halaye da ɗabi'u na gari suna da sakamako mai kyau duniya da lahira. To matsalan mutane ba su ɗauke shi da wannan matsayi na zaman shi ibada ba, sai suka ɗauka wani abu ne da bai da muhimmanci, bai da kima da daraja. Sai ce da dai za a ɗauka wato wannan shine kuskuren da mutane suke yi, wato saɓanin fahimtar da suka yi ma halaye da ɗabi'u na gari. Da sun ɗauke su ibada, sun ɗauke su abu ne na addini wanda ya umarni da su, musulunci ya karantar da su, to lalle da sai ka samu wato sun ba shi matsayi da daraja a rayuwarsu, sun ɗauke shi da kima. Wannan shine kuskuren da aka samu, mutane ba sa ɗaukar hala da ɗabi'u a matsayin wani abu babban mai babban sha'ani, sai suka ɗauka kawai kai ta sallah shikenan kaya ibada, da ka tsaye da sallah ka gama zama musulmi. Alhali ko kana sallah to akwai abubuwan da kana da buƙatar ka da cike su, wani gibi ne da wanda ya kamata ka cike shi a rayuwarka, ka zama mai hali da ɗabi'u na gari, wanda wannan shi ma wato babbar daraja ce a rayuwarka. To lalle mutum ya ƙoƙari ya zama mai halaye da ɗabi'u na gari a rayuwar shi, ya siffantu da siffofi masu kyau wurin maganganun shi da ayyukan shi. A ganka baka maganganu wanda ba su dace ba, kana da gaskiya, kana da amana, kana da tausayi, kana da taimako, kana da alƙawali, kana da wato duk wani abu da ake gani mai kyau, kana da kumiya, kana da taimakon na ƙasa da kai, kana girmama na gaba gare ka, da sauran dai wasu abubuwa da suka siffanci halaye na ƙwarai da ɗabi'u na gari. To kowane ɗan adam ya kamata ya siffanto da wannan, domin addini ne ya zo da su, ya umarni da su. Akwai kaɗan daga cikin wasu abubuwa da za ka samu kawar gaskiya, kawar wato kumiya, kawar wasu abubuwa wanda tun ma jahiliya ana samun wasu da wannan ɗabi'un, tun ma addini bai zo ba. Kuma da addini ya zo sai ƙara sanar da mutane abubuwa masu kyau wanda ya kamata musulmi su yi aiki da su. To wannan shine dai a taƙaice cikin abin da za mu kawo, sai mu shiga abin.